Gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam OFR, shugaban jam'iyya na ƙasa, abubuwan da ta yi ɗaya daga cikin 10 na gwamnatinsa babu a wannan gwamnatin. Tun da aka fa wannan gwamnatin, me zaka duba guda ɗaya wanda zaka ce talaka ya ji daɗi ya more shi a jihar Kano? Me shi? Babu.
Yanzu aka fara gwamnatin.
To yanzu shekara 2 kake magana, an fara da rugujewa 'yan kasuwa neman gurin neman abincinsu, an zo an daddakile abubuwan alkhairi, kai hatta abubuwan da mai girma da Abdullahi Umar Ganduje na taimakon jama'a iri-iri, kashi-kashi, duk sun daƙile.
Yadda kai gwamnatin ka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatin ka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba, dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Sunana Ibrahim Usaini Makwarari, mataimaki na musamman ga mai girma mataimakin majalisar dattijai ta ƙasa, Sanata Barau Jibrin Maliya.
To me yake tafe da kai?
To, da farko dai ne wa jama'a sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da yake tafe da ni, na zo in yi godiya na ba mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya bisa alkhairinsa da kuma tsari da ya ɗauko na haɗa kan jam'iyyar APC a jihar Kano, wanda dalilin haka ne na sa na ji mai girma tsohon mataimaki na musamman kuma tsohon advisor na mai girma Ganduje, Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar mu ta APC na ƙasa, wato Magaji Indabawa, wanda ya faɗi halaye masu daɗi masu kyau na Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda kuma ya nemi mutane su yaba masa bisa irin abin da yake faɗa na gaskiya da kuma irin halayyar da ya faɗa ta gaskiya da kuma irin yadda ya karɓi gaskiya. Da ya ga Barau Jibrin Maliya suka tattauna, suka fahimci juna, kuma ya gaya mana duk abin da yake zato a gun Barau ba haka yake ba. To gaskiyar lamari, a matsayina na mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin Maliya kuma da yawun SLA ɗinmu na ƙaramar hukumar Birni, tunda ni ɗan ƙaramar hukumar Birni ne, ina ɗaya daga cikin waɗanda muka fito da masoya gidan sanata domin mu yaba masa bisa yadda ya faɗi gaskiya da kyakkyawan hali na mai gidanmu, wanda kuma abin da ya faɗa duk duniya kuwa ta sani gaskiya ne. Barau Jibrin Maliya mutum ne nagartacce, mutumin kirki, mai ilimin addini, mai ilimin boko, mai haƙuri, mai juriya. Ba ta wahala ka ga fushin Sanata Barau Jibrin Maliya, ko ka ɓata masa wallahi da wahala ya nuna maka. Mutum ne mai son maslaha, mai son ci gaban al'umma, mai son taimakon mata da matasa da maza da mata da matasa da malamai da attajirai. Duk wanda ka sani ba nau'in da Barau baya taimakawa, kuma ba wanda baya so ya ga ya ci gaba. Ina yaba Magaji Indabawa bisa wannan namijin ƙoƙari da yi, wanda da bai fahimci sanata ba, kuma da ya fahimci sanata kuma ya dawo ya ce ya ɗinke, ya bi shi, zai ci gaba da bin Sanata Barau Jibrin Maliya bisa kyawawan halayen arziki da ya zo da su da kuma yadda yake so jihar Kano ta ci gaba.
Wai da irin wannan ƙudurin da kuke da shi da kuma irin wannan aikace-aikace da shi sanata yake yi, kana ganin kun ɗauki hanya ɗoɗar ta karɓar jihar Kano a shekara mai zuwa?
Eh to ai kamar abin da nake gaya maka, shi jihar Kano, duk wanda yake jihar Kano a yanzu ya san abin da ake, halin da ake ciki. Gwamnati ta zo ake tunanin wannan gwamnatin kamar yadda aka ɗauka da su wanda suke gwamnatin da mutane wasu wanda ba su gane ba ɗauka suke yi, idan ta zo za a ga ci gaba, za a ga canji, za a ga wani abubuwan da da ba a gansa ba a can gwamnatin tamu. To amma cikin ikon Allah, ko kai ɗan jarida ka san cewar gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam OFR, shugaban jam'iyya na ƙasa, abubuwan da ta yi ɗaya daga cikin 10 na gwamnatinsa babu a wannan gwamnatin. Tun da aka fa wannan gwamnatin, me zaka duba guda ɗaya wanda zaka ce talaka ya ji daɗi ya more shi a jihar Kano? Me shi? Babu.
Yanzu aka fara gwamnatin.
To yanzu shekara 2 kake magana, an fara da rugujewa 'yan kasuwa neman gurin neman abincinsu, an zo an daddakile abubuwan alkhairi, kai hatta abubuwan da mai girma da Abdullahi Umar Ganduje na taimakon jama'a iri-iri, kashi-kashi, duk sun daƙile, ba wanda suke taimaka. Mutanen su ma kana kallo yan jam'iyyar NNPP, kullum in ka duba social media Zaka ga kullun a gidan Barau Jibrin Maliya layi layi, trailer trailer, suna neman a dan Allah a taimake su a da su jam'iyyar APC. Kai ka sani, kana gani.
Waɗanda suke dawowa 'yan jam'iyyar APC, wasu daga cikinsu na ganin cewa kamar shi sanata ya ɗauki gabarar raba kan 'yan jam'iyya. Me yasa za a dinga karɓar su a cikin gidansa ba a ofishin jam'iyya ba?
Ah, to kai fa nake gaya maka, nake ce maka shi Dr. Barau Jibrin Maliya mutum ne mai biyayya, mutum ne wanda yake dan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Abdullahi Umar Ganduje shi ya bashi dama kuma ya ce yayi, saboda ina gaya maka dan Juma ne da dan Jummai. Duk abin da kaga Sanata Barau Jibrin Maliya yana yi, to ina gaya ma da yawun mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa, shugaban jam'iyya mu na ƙasa, kuma shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dan Juma ne da dan Jummai. Aiki ne shi yana aikin jam'iyya, shi kuma ya riƙe masa wannan aikin. Saboda haka ina gaya maka ba abu da bayansa ba.
Minista?
To ai shi wani minista da aka yi, wato wani layi ne da Allah ya kashi. Ka san shi komai rabo ne, kowa da yawa da Allah ya bashi. Minista Tijjani Muhammad Gwarzo, tsohon minista, Allah ne ya bashi dama, Allah kuma ya karɓa. Sannan kuma minista Ata, shi ma Allah ne ya bashi. Saboda haka shugaban ƙasa ne wannan, shugaban ƙasa ne kuma ya ga ya kamata ya canja. Saboda haka mu da Ata da ainihin Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da su dukkanin ɗan jami'ar APC, mu uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, kan mu haɗe yake. Kuma mun yarda da kaddara yadda Allah ya ba ainihin tsohon minista dama, to shi ma Ubangiji Allah ka masa wani dama tafi wannan, shi kuma wannan Ubangiji Allah ya riƙa masa.
A matsayin ku na shahada'un gidan Barau Jibrin Maliya, yaya kuke tunanin kakar zaɓe za ta kasance ta shekarar 2027?
To mu ne mata kyakkyawan zato a gun Allah, domin na farko tunda aka halarci Najeriya ba a taɓa sanata irin Barau Jibrin Maliya ba, ko ba a taɓa mutumin kirki mai ƙwazo irinsa ba. Kuma mutum ne wanda yake gogagge, duk wani fanni na siyasa ba abin da bai san shi ba, ba wani abu da bai san shi ba, duk wani fannin ilimi da gogewa ya wuce gurin. Saboda haka muna kyakkyawan zato, kuma alherinsa ba inda bai zaga a jihar Kano ba. Idan bai shiga nan lungun ba, ya shiga can lungun. Idan wannan bai gani ba, wancan ya gani. Duk Kano ba inda Sanata Barau Jibrin bai shiga. Yanzu musamman a wannan gaban nake son ga maka, ya kalli wasu mutane yara suna gwaruwa kan neman ruwa, nan take ce mai Shitu, maza wa'annan mutanen me ya faru ne? Ce to ai kanan shura ce a je duk wata borehole da ta lalace a jihar Kano a kawo ta a gyara. Yanzu ce nake ga maka ranar Lahadi ina a jihar Kano fa ake maka zance. Kano fa aka ce, yace ai a Kano ta Arewa, ai a Kano Central, ai a Kano ta Kudu, duk wannan senatorial za a gyara. Yanzu an fara da Kano Central saboda nan ne ƙwaryar birni, kamar yadda kaga ake ƙarancin ruwa sosai. Yace a fara da Kano Central, sannan a gama da Kano Central a tafi Kano ta Kudu. Ita ce babbar yaya, ita ce Kano ta Arewa. Yanzu ranar Lahadi dan Allah ya kai mu za a kaddamar da wannan gyaran borehole ɗin Amina Event Center da ƙarfe 12 na rana. Wannan ma nake nuna, nake ba da goron gayyata ga dukkan masoyan jam'iyyar APC, masoyan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau Jibrin da jam'iyyar APC gaba ɗaya, goron gayyata. Kuma muna goba buɗe take, duk mutumin da ya ga wata borehole wadda take amfana jama'a, to ga kwamiti nan za a kaddamar ranar Lahadi, a zo a gaya musu, za su je su duba, za a gyara kyauta. Wannan Sanata Barau Jibrin ne ya ce a wannan kafin a kai gabar da kuma da za a duba a yi sababbi domin a rage wa mutane raɗaɗi. Kuma ina amfani da wannan dama in gode mai girma sanata, tun da ike wallahi sanata ne a iya sani na da shi bai taɓa tsayawa akan harkar alheri ba. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga yanzu misali
cewa wannan gyare-gyaren borehole ɗin da za a yi shara hanya ce kenan ta takara da ake raɗe raɗin za ku yi ta gwamna a jihar Kano.
To ai jihar Kano tana neman wanda zai iya riƙe ta, wanda yake bai da bambanci, wanda bai da bangaranci, wanda kowa nasa ne, wanda bai shi da kullacin wani a zuciyarsa, burinsa kawai ya za ta Kano ta ci gaba. Saboda haka mu ai idan Kano aka ce yau mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo ya zama gwamna, wallahi ba gwamna ba Barau ne yayi nasara ba, wallahi Kano ce ta yi nasara. Domin shi ya wuce duk abin da kake nema na duniya, ya fi ƙarfin tuwo, ya fi ƙarfin riga, ya fi ƙarfin duk wata sura da Allah yi wa ɗan adam ya yi mas. Kuma wannan kujera da yake ci ta deputy senate president, ba dan shi ba wallahi dan APC ba zai amsa sunansa dan APC a jihar Kano ba. Da shi da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, shi ba don wa'annan kujerun ba, da su mai girma Abba Bichi da mai girma Datti Baba Gundi, wallahi ba don wa'annan mutanen ba dan APC ba zai amsa ba, za a ce ka dan APC ne ka amsa ba. Saboda haka Sanata Barau Jibrin ya wuce sa'a, ba shi da sa'a.
Duk sauran na ji ka lissafo mutanen da su ne kake ganin kamar su suka riƙe APC a jihar Kano kuma suke kare muhibba da martabar 'yan APC na jihar Kano. Akwai wanda ya wa jam'iyyar taku takarar gwamna da mataimaki, duk baka lissafo su ba.
Eh, to ana gaya maka akwai dalili. Ai ba cewa ne ba su yi ba ko ba sa kan layi. Ne maka magana yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyya, yana kan kujera ta gwamnati. Dr. Barau Jibrin Maliya shine mataimakin majalisar dattijai ta ƙasa, suna da kujeru. Kuma dama ita demokuraɗiyya, ai idan aka ce ka Allah ya baka dama ka samu wata kujera, to mutane su gani a ƙasa.